Ba kaddu da ɗai illa Ramadana, sai Ramadan. Ramadan ɗaya ke cikawa ya shi 30 ko 29. Wa ma ra'aytuhu fi shahrin, ban taɓa ganin ne cikin wani wata ba a ƙasar siyaman da ya cika yin azumi, ya yawaita azumi minhu daga gare shi fi Sha'ban, in ba Sha'ban ba. Sha'ban kan yana yawaita azumi da yawa, amma kuma babu watan da yake cikawa irin Ramadana ta ce. To haka ne. To kaga amma duk da yake rawayoyi sun saba a cikin irin wannan babi ko na azumin Sha'ban, na azumin Sha'ban. Akwai wannan hadisi da zo cikin wannan babi ya nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasuru siyama fi Sha'ban. Manzo Allah sallama yana yawaita azumi a cikin Sha'ban ko wannan wata na Sha'ban. Amma zahiri ne shi na nuna cewa la yastawihu bi siyami, baya cika gaba ɗaya watan da yin azumi. Sai dai Ibn Hajar ya zo ya ce a cikin hadisin Yahya ibn Abi Kasir an ƙara cewa fa innahu manzo sallama kana ya kasance ya sumu Sha'ban kullu, yana azumin Sha'ban gaba ɗayan shi. Abu Dawud ya rawaito daga hadisin Abi Salamata an Ummi Salamata cewa lam yakun yasumu fi sanati shahran kamilan illa Sha'ban. Manzo Allah bai zamo yana azumin ga shekara ba, azumin wani wata kammale sai Sha'ban. Yasiluhu bi Ramadan, wa yana sade shi da Ramadan, ga abin da Abu Dawud ya rawaito daga hadisin Abi Salamata daga Ummu Salama. Shi ma Tirmidhi ya rawaito daga hadisin Salim ibn Abil Ja'd daga Abi Salamata an Ummu Salamata, shi ma qalat tace ma ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yasumu shahrayn mutatabi'an illa Sha'ban wa Ramadan. Ban taba ganin manzo Allah sallama yana azumin wata biyu jere ba sai Sha'ban da Ramadan. Ya zo kuma a cikin hadisin Abi Salamata daga Aisha gun Muslim, Muslim ya rawaito shi, yace kana yasumu Sha'ban illa qalilan, ya kasance yana azumin Sha'ban in ba kaɗan ba, kaɗan yake bari bai ba. Kaga wanga ya dace da hadisin da suke wannan babi ko shi tun da zahiri ya nuna cewa bai kammala wata. Muttafaqun alaihi, wannan ma yi ittifaqi akai, Buhari da Muslim sun rawaito shi. Ya ce akwai wani asar shi ma ya zo daga Abdullahi ibn Shaqiqin, ya ce qultu li Aisha, na ce ma Aisha, akana nabiyyu sallallahu alaihi wasallam yasumu shahran kullahu, kai ko manzo Allah sallama ya kasance yana azumin wani wata gaba ɗaya ne? Qalat ta ce ma alimtu sama shahran kullahu illa Ramadan. Ta ce ni kan ban san yana azumin wani wata ba gaba ɗaya in ba Ramadan ba. Wala afqadahu kullahu hatta yasumu minhu hatta mada lisabil. Wannan ma Musulun ya rawaito shi. To mutum na iya haɗa waɗannan ruwayoyi biyu, ruwayoyi da suka gabata, a ce wata rana wai shi aiki da wata rawaya shi azumin Sha'aban gaba ɗaya, wata rana kuma shi aiki da waccan rawaya shi azumin Sha'aban shi bar ɗan kaɗan bai cika shi ba gaba ɗaya don dacewa da abin da manzo Allah sallama yi, ya haɗa su biyu tun da ban rawaito wannan ga rawaito wannan. To cikin malamai suka yi saɓani. Shi na cewa talafa ahlul ilmi fil jam'i bayna hadhihi riwayat, akan haɗewa tsakanin wannan riwaya. Abinda Ibn Hajar ya ce, naqala Tirmidhi an Ibn Mubarak annahu qala ja'izun fi kalam al-arab idza sama aksaru ash-shahr an yaqula sama ash-shahr kullu. Wannan halal ne ga maganar Larabawa idan mutum yayi azumin mahi yawan wata, in wata na da kwana 29 mutum yayi azumin kwana 20, kaga ya mahi yawa ko? To wai halal ne Larabawa su ce yayi azumin wata gaba ɗaya ne, tunda dai yayi aksara. Shi abin da ya ce Tirmidhi ya cira to daga Ibn Mubarak, ja'izun fi kalam al-arab idza sama aksar ash-shahr an yaqula sama ash-shahr kullahu. Wa yuqalu, ana cewa fulanun qama laylatahu ajma'a, wala allahu qad ta'asha aw ishtagala bi ba'd amri. To wannan shine ɗaya daga cikin rawayoyin nan mufassaratu lil ukhra, tana fassara guda ne. To wannan dai shine. To kaga kenan.
Nan in ka dibi wanga zance ya gwada cewa ba wai dole sai mutum ya yi azumin watan Sha'aban kammale ba. Kenan ga abin a fahimtuwa ga magana ko cikin waggar waya. Idan sun ce su Larabawa mutum ya yi azumin wata gaba ɗaya, wai ya yi mahi yawan wata. Wa haddasani an Malikin an Abi Zinadi. Kaga abin da suka sun shigo dai watun wagga riwaya sai ta fassara waccan ta Aisha da ta ce yana yawan yin azumi cikin Sha'aban, sai kuma wagga riwaya ta ce manzo Allah sallama yana azumin Sha'aban kullum. Sai an ce to ai da ma ga maganar Laraba ana iya cewa mutum ya azumin wata gaba ɗaya in ya azumin mafi yawan wata. Kaga ya koma kenan daidai da waccan. To daga ya bani labari daga Maliki an Abi Zinadi, daga Abi Zinadi shine Abdullahi ibn Zakwan, an al-A'raj, shi ko Abdurrahman ibn Hurmuz, Abdurrahman ibn Hurmuz, an Abi Hurairata anna Rasulullahi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kala ya ce as-siyamu jannatun, azumi kariya ne, shine jannatu, kariya. Fa idza kana ahadukum sa'iman, annabi ce idan ɗayan ku ya kasance mai azumi, wala yarfus wala yajhal, fa in imru'un qatalahu aw shatamahu falyaqul inni sa'imun, inni sa'imun. Idan ɗayan ku ya kasance yana mai azumi, fala yarfus, kaga ya ce bil musallasati wa taslisul fa'i, ana iya cewa fala yarfus ko fala yarfas ko fala yarfis, shine taslisul fa'i din. Abin da Zurqani ya fassara shine ay la yafhash, kada shi alfasha, wala ya takallam bil kalamil qabih, kuma kada shi magana da magana mai muni, mummunan magana, duk maganar shari'a ba ta yarda da ita ba, kada ya yi ta idan yana azumi, mummunan magana ko. Wala ya jahal, ai shine la ya alfi ilal jihad, kada shi aikata aikin jahilci, shi wala ya jahal, kada mutum shi aikata aikin jahilci. Tuna an hasara an rafasu da alfasha ko kuma da yawa ana saki ne akan jima'i wani lokaci, kamar can da Allah subhanahu wataala ce uhilla lakum lailatul siyam rafasa ila nisaikum ko cikin baka da haka ce farko musulunci ba haramun ne mutum shi sadu da mata ne ko da cikin dare na Ramadana. Kaga abinda aka sani, abinda azumi mutum bai ci bai sha kuma bai saduwa da mata ko, amma kuma da rana. To farkon musulunci har da daddare ba yi, sai da wannan ayat ta sauka aka ce uhilla lakum lailatul siyami rafasa ila nisaikum. To can an rafasa na da ma'anar da wato jima'i, shine ne ya ce ana sakin lafazin rafasa ana nufin jima'i. Ko kuma da Allah ce ana ce ana magana hajji, wala rafasa wala rafasa wala jidala fil hajji, wala rafasa wala fusuqa wala jidala fil hajji. To nan yarfus ya ce kada shi alfasha ko shi magana da magana mai muni, wala ya jahal, kada shi aikata aikin jahilci. To shi ma aikin jahilci shine aljahal, wata ko saunanci. Domin shi aljahal yana da ma'ana biyu, akwai aljahal liddil ilmi, akwai aljahal kuma liddil hilmi. Shine suka ce, in ji mallam Baji, aljahal liddil ilmi, jahilci wanda aka nufi kishi ilimi da shi, a rashin sani kenan ko. To shi dama ya ta'adda bai ga harfin jarra, shi na ta'adiya ko ba da harafin jarra ba. A ce jahila shay'a, ya jahilci abu, babu wani harafin jarra. Amma shi kuma ya ce aljahalu liddil hilmi, shi wannan ya ta'adda bai harafin jarra, yana ta'adiya ne da harafin jarra. Da qawlal arab, dan cewa Larabawa suna cewa jahila alayya fulan, wani ya jahilce ni, ya yi mai aikin mota. Kamar da mawaƙi ya ce ala la yajhalan ahadun alaina fa najhalu fawqa jahalil jahilina, fa najhalu fawqa jahalil jahilina, ala la yajhalan ahadun alaina. Kaga ne na nufin aikin wuta, kada wani shi muna aikin wuta, fa najhalu fawqa jahalil jahilina. To wannan shi to kenan dai wagga aljahlu tanan aikin mota, aikin jahilci taka ne. Fa in imru'un qatalahu, annabi ce idan wani mutum ya zo zuwa ya faɗa da shi, aw shatamahu, ko ya zage shi, shi zagi juna, fal ya kul, ya ce inni sa'im, Ni mai azumi nake, inni sa'imun, ni mai azumi nake. To shi qala Iyad, alqali Iyad ya ce qatalahu aida fa'ahu wa naza wa yakunu, kuma yana kasancewa bi ma'ana shatamu wala ana, ya zage shi ko ya la'ance shi. Au shatamu ya kawo shi akan lafazin mufa'ala ko, amma kuma nan Bukhari ya hada shi kitabu sawmi babu. Wa haddathani an Malikin an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce wallazi nafsi bi yadihi la khulufu fami sa'imi adyabu inda Allah min rihil miski. Daga Maliki, daga Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah, daga Abi Hurairah anna Rasulullahi, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce wallazi nafsi bi yadihi, na rance da wannan da raina shike a hannun shi, la khulufu fami sa'imi, canzawa warin bakin mai azumi. Al-khulu shine wato tagayyar, canzawa ta wato warin bakin mai azumi, tagayyar ra'iha ta fami sa'imi, wannan warin bakin da mai azumi kai, kaga ka san zai canza bisa ga wanda yake normal, to canza nan tashi shi akhulu. To khulufu fami sa'im, canzawa warin bakin mai azumi, annabi ce a ɗaya inda Allah ya yi tsarki gun Allah min rihil miski, daga wato warin almiski, ƙanshin almiski, warin bakin mai azumi ya yi gun Allah. To shi ma an yi saɓani ga ma'ana ce, la'anna istidabatar rawa'ihi min sifatil hayawan allazi lahu dab'an yamilu ila shay. Aka ce ai istidabat wannan amfanuwa ko jin daɗi na ƙamshi, jin daɗin ƙamshi ko abin da ya kama da haka nan, yana daga cikin sifofi alhayawan, mutane ko dabbobi ko abin da ya kama. Alhayawan shine kamar ɗan bature ya ce animal, kaga shi na nan har mutum na ciki ko duk wanda ka taya bisa ƙasa ba shi cikin ɗabi'u na Allah. Shi na ce wallahu subhanahu wata'ala munazzahun an zalika. To me aka nihi da cewa la khulufu fami sa'imi adyabu inda Allah min rihil miski? Mi aka nihi da haka? Tunda Allah dai shi bai jin, bai cikin ɗabi'u ne jin ƙamshi ko kuma amfani da wannan. To shine ya ce an yi zantuttuka da dama. Akwai ɗaya daga zantuttukan da an kai annahu mujazun wa isti'aratu, wannan mujazi na da isti'ara. Allah ce inna ma yazaru shahawatahu, a iyaka kawai mutum ya bar shahawar shi, wa da'amahu da abincin shi, wa sharabahu da abin sha ne, min ajali, saboda ni, shi mai azumi kenan ko. Fasiyamu li, don haka azumi naune, wa ana ajzi bihi, ni zan saka da shi. Kullu hasanatin, duk wani aiki mai kyau, bi ashara amsalha, ana riɓanya shi da 10 kwatankwaci ne. Duk mutum ya aikin lada guda sai a bashi lada 10. In yayi aikin da an lada 10 a bashi 100. 10 dai kwatankwaci ne, ila sab'i mi'atin, har zuwa 700. Ana riɓanya mutum gwargwadon imani ne har zuwa sau 700. Ila sab'i mi'ati dai riɓi wato 700. Illa siyama, face azumi, fa huwa li, shi kan azumi nuna wa ana ajazi bihi, ni zan saka da shi. Azumi ba da shi ba cikin wannan da aka ce dukkan wani aiki guda yana da kwatankwacin 10 ire-ire ne, amma banda azumi shi ba a san kwatankwaci nawa gare shi ba. Allah ɗaya sa abin da zai saka da shi. Shine abin da aka nufi. To shi ne ce ya mai da shi don kuma wa ya ara hulta ake wa qad ikhtalafa ulama fi ma'ana kuma anna al-a'malu kulluha lillahi. Ai ayyuka dukkan suna Allah ne ko? Duk gaba ɗaya ayyuka na Allah ne. To kuma gashi Allah ce illa siyama wa huwa li, in ba azumi ba shi kan nauna. To su sauran ayyuka ba na Allah ba ne? Aka ce a na Allah ne. Kuma wa huwa allazi yujzi'u biha, shi yake sakawa da su duk ayyuka din, ba wai azumin da yake sakawa da shi. Yace gashi. To kaga shi azumi yana da girman falala sosai. Wa haddathani an Malikin an ammihi Abi Suhail ibn Malik an abihi an Abi Hurairah annahu qala, ya ce idza dakhala Ramadan futihat abwabul jannati. Idan watan Ramadana ya shigo, ana buɗe ƙofofin aljanna.
Ana buɗe ƙofofin aljanna. Wa gulliqat abwabun nar, a kulle ƙofofin wuta, a buɗe ƙofofi na wato aljanna. Dai ƙofofin aljanna sai a kulle na wuta. Wasu fidatu shayatin, kuma a ɗaure shedannu. A ɗaure shedannu, a su ne zuri'a ta shedan. Kaga waɗanga abubuwa guda uku da suka zo cikin wannan hadisi, cewa idan azumin Ramadana ya shigo, watan Ramadana ya shigo, za a buɗe ƙofofin aljanna, mutane su yi ta aikin aljanna, su yi ta ibada don su samu shiga, kuma a kulle ƙofofin wuta, sannan kuma a ɗaure shaiɗanu waɗanda suke suna a shaiɗan. Kaga yana iya dahe mutum daga aiki na alheri, ko kana da niyyar barka zabura ka zuwa wani aiki na alheri, sai ka gaji, kana jin nauyi, kana abin nan. To shi ko zaka ga in watan Ramadana ya shigo, har wanda wani ma ko sallah bai yi sosai, amma in watan ya shigo sai ka ga yana ta sallah. Ko masallacin ga namu yanzu, ɗan azumin Ramadana ya shigo, cika shi kai lokacin sallah su ba nan ya cika har waje, har can duk jama'a na masu sallah. Amma da zarar an kai sallah shi sai ka ga ya kuma yan wata rana sahu biyu, wata ran sahu guda ma da ɗan wata ran sahu uku haka. Amma dai in Ramadan ya shigo shi kam to sai ya cika. Wasu wala sai sun yi shi hada waje da mai darduma, wani ma ga ƙasa ya sallah, kuma in baka fito da wuri ba ka samu wuri ciki, saboda Ramadan ya shigo. To shi ne. To wa haddasani an Malikin, ya bani labari daga Maliki, annahu sami'a ahlal ilmi, cewa ya ji ma'abuta ilimi, la yakrahuna siwaka, ba su kyamayan aswaki lissa'imi ga mai azumi, fi Ramadana, a cikin watan Ramadan, fi sa'atin min sa'atin nahari, ga wata sa'a cikin sa'o'in rana. Kazan akwai wanda suka ganin akwai sashin lokuta da aswaki suke makaruhi ga mai azumi. To suna suka cewa shi dai ya ji ma'abuta ilimi ba sa yin kyamayyin asuwaki ga mai azumi a cikin watan Ramadan ga wata sa'a cikin sa'o'in rana, la fi awwalihi wa la fi akhiri, ba farkon shi ba kuma ba ƙarshen shi ba, shi ne ko shi halin ne mutum shi azumi, shi asuwaki in yana mai azumi. Ya ce walam asma ahadan, kuma ban ji wani mutum guda min ahli ilmi, daga cikin ma'abuta ilimi, ya karahu zalika, yana kyama haka, wala yanha anhu, ba shi hani akan haka. Dan sabanin da aka yi akan mai azumi, wasu na ganin ba shi yin asuwaki, kamar irin Imam Ahmad bin Hanbal ya ce la ba asa bis siwaki lisa'imi, babu laifi ga asuwaki ga mai azumi, mai azumi ya samu shi asuwaki. Amr ibn Rabi'a ma ce ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, na ji manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, na gane shi ya tasawwu, wato ya tasawwu wa huwa sa'im, shina asuwaki kuma shina mai azumi. Tirmidhi ya hassana wannan hadisi. Ziyad ibn al-Hadir ma ya ce ma ra'aytu ahadan kana adawama li siwaki radabin wa huwa sa'imun min Umar ibn al-Khattab, ban taba ganin mutum ba wanda ya dawama shina yin yawan yin asuwaki yana mai azumi, kuma asuwaki yana mai azumi da wato ɗanye, asuwaki ɗanye ba sai busasshe ba. Duk akwai wanda ka ganin kuma ko asuwakin ba a yi da ɗanye sai busasshe idan kana mai azumi, ko sai dai busasshe ba da ɗanye ba. Don shi ma wannan riwaya ta saba gare shi game da busasshen abu ko ɗanye. Malamai sun yi saɓani a ciki kusan zance shidda. Wasu suka ce la ba asabihi da sa'imi mutlaqan qabla zawali wa ba'dahu, mutlaqan babu laifi ga yan asuwaki ga mai azumi, ko farkon yini na ko ƙarshen yini ko tsakiyar yini ko dai yaushe na, babu laifi, yana iya yin azumi. Shi ma an rawaito daga Mujahid da Sa'id ibn Jubair daga Ada'u da Ibrahim an-Nakhai da Muhammad ibn Sirin da Abi Hanifata da sahabbai shi da Sauri da Azai da Ibn Ulayyata, dukkan su ba su ganin laihin yin asuwaki ga mai azumi ko farkon yini ko tsakiyar yini ko ƙarshen yini, mutlaqan babu laifi. Zance na biyu, karahiyatu lis-sa'imi ba'da zawali, an kyamace shi ga mai azumi shi asuwaki bayan zawali. Idan rana ta yi zawali bai kamata ba shi asuwaki. Wannan shi a zancen Shafi'i fi asahi qawlihi, ga mahi ingancin zancen shi biyu, zance biyu yayi, to wannan shine mahi inganci. Da Abi Sauri An rawaito daga Aliyu radiyallahu anhu cewa wato karahata siwaki ba'da zawali, kyamai yin aswaki bayan zawali. Idan rana ta yi zawali ana ganin makaruhi ne a yi aswaki. Shi kuma Dabarani ya rawaito shi. Zance na uku da suka yi shine karahatu hulis sa'imi ba'da al-asr faqat, bayan la'asar kawai sun ka kyamace yin aswaki ga mai azumi, shi ke makaruhi gare shi. Shi kuma wannan ga Abi Hurairah aka rawaito. Zance na huɗu shine wato at-tabraqatu bayna sawmil fard wa sawmin nafili, bambancewa tsakanin azumin farilla da azumin nafila. Fa yakrahu fil fardi, fa yakrahu fil fardi, sai an ka kyamace haka ga farilla ba'da zawali, bayan zawali. Suka ce idan azumin farilla na shike yi, to idan rana ta yi zawali makaruhi ne shi ya aswaki. Ba da azumin nafila ba, shi azumin nafila shi kan babu ne ga ce wasu. Shi wannan an haka shi ne daga Ahmadu bin Hanbal sahibul Mu'tamad, ya roya hakaito haka daga Shafi'i, daga Al-Qadi Hussein. Zance na bai shine yukrahu bir radabi duna gairi, an kyamace yan aswakin da ɗanyen aswaki sabanin wani ne. In ba ɗanye na ba babu laifi, amma in ɗanye na wai makaruhi ne. Zance na shidda shine cewa to shi kuma wannan na kyamar da aka yi game da ɗanye, shi wannan daga wanga ne. Wannan shi yana cikin zancen Maliki da wa ashabi, magana ne daga cikin maganganun Maliki cewa idan ɗanyen aswaki na to mutlaqan, kamar garwaya da an karoto da yanzu ya ce ahlul ilmi ba su kyaman yin azumi a wata sa'a daga cikin sa'o'in rana, ko sahe ko marece ko tsakiyar rana, duk babu laifin mutum na iya aswaki. To amma kuma an ce ya ce yana cikin masu ganin cewa in ɗanye na a makaruhi na, in ba ɗanye na ba kuma babu laifi. An kuma hakaito irin wannan magana game da yan aswaki da ɗanyen aswaki ga mai azumi makaruhi na, da Sha'abi da Ziyad ibn Hadirin da kuma Abu Maisarata da haka mun da Utaybata da Qatada. Zance na shida shine karahatu hulis sa'imi ba'da zawali mutlaqan, sake an kai ce makaruhi na yi ne ga mai azumi bayan zawali. Shine zance Ahmad da Ishaq ibn Rahoya. To kaga wannan kaɗan daga cikin zantukan da suka yi game da aswaki. To yana ake. Wa qala Yahya, Yahya ce wa sami'tu Malikan, na ji Maliki ya kula yana cewa fi siyami sittati ayyamin ba'da al-fitr min Ramadana. Yana nufin me kenan? Sittu Shawwal. To Yahya ya ce na ji Maliki ya kula yana cewa fi siyami sittati ayyamin, a cikin sha'ani na azumin kwana shidda da ake ba'da al-fitr, bayan an sha azumi min Ramadana, daga azumin Ramadana. Bayan an sha ruwa daga azumin Ramadana, wai sai a yi azumin yini shidda innan da ake. To sai Maliki ya ce innahu, lalle shi wannan azumin lam yara ahadan min ahli ilmi, bai ga wani mutum guda daga cikin ma'abuta ilimi ba, wal fiqh da fiqh, yasumu ha suna azumin su, azumin kwana shidda Shawwal. Walam yablughni zalika an ahadin, ya ce wannan kuma bai cin min ba daga wani mutum guda min salafi, daga cikin malamai magabata. Wa inna ahlal ilmi, ya ce lalle ma ma'abuta ilimi ya karahuna zalika, suna kyamar haka, wa yakhafuna bid'atahu, kuma suna kyamar a bid'antar da shi, ya gada ya zama bid'a. Shine ce ayya kafuna min an yadkhula fid dini, suna gudun a shigar da shi cikin addini, a shigar da a cikin addini ma laysa minhu, abin da bai ciki ba. Shi annabi ya fassara da bid'a ba. Hadisin Aisha na ko man amila amalan laysa alayhi fi amrina hadha fa huwa raddun, ko man amila amalan, ko kuma man ahdasa fi amrina hadha ma laysa minhu fa huwa raddun. To shi yaka gudu. Wa inna ahlal ilmi yakrahuna zalika wa yakhafuna bid'atahu, suna tsoron bid'antar da shi. Wa an yulhiqa, kada a riskar bi Ramadana da Ramadana ma laysa minhu, abin da bai ciki, kada a riskar da Ramadana abin da bai cikin Ramadana. Shi zama da an sha ruwa an ka sallaci idi, mutum ƙoƙarin dai shi ke shi ƙoƙari shi azumin sa ta Shawwal, kada watan shi ta bai yi ba ko wani babu rani da wata.
In ba watan Ramadana ba sai sittu Shawwal. Don in shi Ramadana da ya taho, kaga ranar na duk wani rigima take game da wata. To in wannan ya kare kuma za ka ji mutum irin can 20 da na ana tambaya kawai nawa ga wata. To halan mi haka tambaya wata, wallahi sittu Shawwal arba'in isuwa ba ko kuma su nufi sun yi. To shi ya ce yana tsoro, suna tsoron su abuta ilimi a riskar da Ramadana abin da bai cike. Ma laysa min ahlul jahalati wal jafa'i su afa'ila wai waya khafuna bid'atahu wa an yulhiqa bi Ramadana ma laysa minhu ahlul jahalati wal jafa'i. Ma'abuta jahilci kada su shigar da abin da bai cikin Ramadana da kada su riskar da abin da bai cikin Ramadana da Ramadana. Laura aw fi zalika rukhsatan inda ahlul ilmi wa ra'awhum ya'maluna zalika. Yana nahi wa'annan su Shawwal din ko inda da sun ga ruhusa a cikin wannan sittu Shawwal din inda ahlul ilmi, gun ma'abuta ilimi, wa ra'awhum kuma sun gansu ya amaluna zalika, suna aikata haka, shi wannan azumi na wannan kwana din. To kaga kuma ana sittu Shawwal, kuma hadisi ya zo mai sittu Shawwal ko, amma kuma ga abin da Maliki ya ce. To abin da Zurqani da yake cewa nan, me ya ce ma? Yana yawa kila Maliki wannan hadisi bai cin mai ba, ko kuma bai inganta ba ne, ko kuma dai aikin mutanen Madina bai bisa ga wannan.
Wannan lawa fi zalika.
Eh.
Lawa fi zalika cikin sha.
A sharhin daidai sittu Shawwal din akai ko dole a yi magana akai, saboda akwai rawayoyi da suka zo game da sittu Shawwal. Mi ya ce Zurqani? To nan dai ya ce ilam anna sawmu sittu Shawwal, kasancewa azumin sittu Shawwal muhtalafin inda la'immaci, wanda aka yi saɓani na gun limamai gaba ɗaya, su Maliki, Shafi'i da Abu Hanifata da Ahmad da sauran dai mutane. Ya ce ƙala al-Kharqi, ya ce man sama shahar Ramadana, duk wanda ya yi azumin watan Ramadana, wa atba'ahu bi sittin min Shawwal, sannan ya biyar da shi da shidda daga Shawwal. A gane ko wa in farraka ha, ko da ya rarrabe su, ya zama yau ya da aka ƙara Ramadana ya samu dama ya yi biyu, bai koma ya azumi ba, sai can ya koma samun dama ya yi biyu, sai can ya koma samun dama ya biyu, yadda ya shidda ɗin nan cikin watan nan, shi amma ana walau wa in farraka to baka annahu samun dahara, kamar ya yi azumin wata in zamani ne gaba wanda aka ce ma samun dahara ko. Qala al-Muwaffiq, shi kuma Muwaffiq ya ce wa jumlatu zalika anna sawm sittu Shawwal, duk gaba ɗaya wannan cewa shi azumin sittatu, wannan sittu Shawwal din mustahabbun inda kasirin min ahli ilmi, mustahabbi ne gun zai yawa na ma'abuta ilimi. To waya zalika an rawaito wannan an Ka'abul Ahbari, daga Ka'abul Ahbari wa Sha'bi wa Maimun ibn Mihran, wa bihi qala Shafi'i, kuma da haka Shafi'i ya ce. Wa karahahu Maliku, Maliki ya kyamace shi, wa qala, ya ce ma ra'aytu, ban gaba, ila akhiri, har zuwa ƙarshen abin da muka karanto. Shi kuma cikin wannan Muwadda din, shi kuma ya ce wala na ma rawa Abu Dawud Abu Ayyuba marfu'an, ya ce mu muna da abin da Abu Ayyuba ya rawaito marfu'i cewa mun samu Ramadan, duk wanda ya azumci Ramadan har ƙarshe dai, cewa mun samu Ramadan sun ma atba'u sitta min Shawwal. To sai ce al hadis. Wa qala Ahmad, ya ce Ahmad ya ce ruwaya hadha, an rawaito wannan an annabi, daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bi salasata awjuhin, ta huska uku. Warawa Sauban marfu'an, Sauban ya rawaito hadisi marfu'i cewa mun samu Ramadana, duk wanda ya azumin watan Ramadana shaharun bi asharati ashhurin, har zuwa ƙarshen hadisi. Shi ma cikin su ya rawaito mi sittu Shawwal. Shi ce ma wala ya jari haza majalat taqdimi li Ramadana, wannan bai tahiya, wannan bai gudana magudanar a gabatar da azumi akan Ramadan, inda aka ce an rawaito manzo Allah sallama wanda muka gabatar da su, an rawaito cikin Bukhari da Muslim cewa manzo Allah sallama yana hani daga gabatar da azumin yini ɗaya ko biyu a daga Ramadan. Yace to wannan bashi cikin wannan. To wannan kaga ɗaya kaɗan daga cikin saɓanin da aka yi game da azumi sittu Shawwal. Wannan makaruhi ne gun Malik, amma kuma ya ce ma'abuta ilimi da dama, in ji shi wannan Suna ganin mustahabbi ne yawan wannan azumi na sitta Shawwal. Yace ma fa in qila fala dalil fi hadha al-hadith ala al-fadilati li'annahu sallallahu alaihi wasallam shabbaha siyamaha bi siyam ad-dahr wa huwa makruh. Da wannan ya zo wanda ya tambayi manzo Allah sallama cewa a yaran ce zai yi azumin zamani gaba ɗaya ne kuma zai yi tsayuwar dare gaba ɗaya. Ba mun karanta hadisin ba cikin Muwatta kwanakin baya? Ya to annabi ya ce kai kace haka? Ya ce eh, na'am bi abi anta wa ummi ya rasulullah ko. Ya ce to kai ai baka iya haka, amma dai ina laihin kai azumin kwana 3 cikin kowane wata? Ya ce manzo Allah to ni ina yin da haka. Ya ce to kai a azumin kwana 2 sai ka sha, ka koma wani kwana 2 ka sha. Ya ce ina yin da haka. Ko sai ya ce to kai azumi yau ka sha gobe, jibi ka yi, gata ka sha. Sai ya ce ina yin da haka ne. Ya ce ina ai babu da haka. To shine sai mu da babu da haka. To shine ya ce nan wai idan ka ce babu dalili a cikin wannan hadisi, dan ko da cewa a shabbaha siyamaha azumin su yayi kama da bi siyamud dahari wa huwa makruh, shine wanda aka kyama. Kulna sai mu ce maka inna ma kuriha sawmud dahari lima fihi min ad-da'ab, iyaka kawai an kyamace azumin zamani ne saboda abin da a ciki na rauni. Yace laula zalika lakana zalika fadlan azima, ba don haka ba da wannan ya kasance falala mai girma. Bistigraqihi bil ibadati wa da'ati wal murad bil khabar at-tashbih fi husul al ibadati bihi ala wajhi ariyin an al mashaqqati, kama qala sallallahu alaihi wasallam, kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama salasata ayyamin min kulli shahrin, duk wanda ya azumin kwana 3 a cikin kowane wata, kana kaman sama dahar, kamar yayi azumin zamani gaba ɗaya. Yace zakara zalika hassan ala siyama, ya ambaci wannan ne saboda kwadaitarwa akan azumin su, wa bayanin farla har kuma bayanin farla su, babu saɓani akan mustahabi. Yace to wa idza sabata hadha, idan ko wannan ya tabbata, fala farqa baina kauniha mutatabi'atan, to ai babu ko bambanci baina kauniha tsakanin kasancewa ta mutatabi'atan jere aw mufarraqatan ko kuma rarrabe, fi awwal shahari a farkon wata, aw fi akhirihi ko kuma ƙarshen wata. Sai ya zama da in Shawwal din ya shigo kai azumin kwana 3 jere sai ka bashi, sai can gaba kuma kai shi jere ba. To shi ya kani wai babu bambanci. A don kaga cewa da annabi ya ce kai azumin kwana 3 cikin kowane wata, kila ana nuhin kai ɗaya cikin kwana 10 na farko, kwana 10 na tsakiya kai guda, waɗancan 10 na ƙarshe kai guda, kaga kai 3 cikin kwana 10. Tunda annabi ya ce kowane aiki guda yana ɗaya da 10 kwatankwaci ne, kaga kai azumi guda yana matsayin 10. To kaga in kai 3 cikin wata kai kamar 30 kenan ko, kuma kowane wata haka kai kaga kamar kai azumi shekara gaba ɗaya. To shi na sai nan shi wani malam ya ce a'a ai babu bambanci, fala farqa baina kauniha mutatabi'atan aw mufarraqatan, babu bambanci tsakanin kasancewa ta rarrabe ko kuma jere. Ya zama na in wata ya shigo azumi 3 za ka yi jere, ko kuma in wata ya shigo ka yi guda cikin 10 na farko, ka yi guda cikin 10 na tsakiya, ka yi guda cikin 10 na ƙarshe. To in haka ne ko in babu bambanci tsakanin wannan da wannan, to kaga in farkon wata ne ko tsakiyar wata, to shine. Qala an-Nawawi, Nawawi ya ce mazhabu Shafi'i wa Ahmad wa Dawuda wa muwafiqihim, mazhabin Shafi'i da Ahmad da Dawud da wanda suka dace da su, istihbabu sawm hadhihi sittati, cewa azumin wannan sittu Shawwal din mustahabbi ne in ji Nawawi gun su. Wa qala Malik wa Abi Hanifata, amma da Maliki da Abu Hanifa sun ce yukrahu zalika, ana kyama haka, makaruhi ne gare su. Shi kuma mala ce qultu nace la khilafu fi istihbabiha inda Shafi'iyya, babu saɓani ga zamanin mustahabbi gun Shafi'iyya, ga mazhabin Shafi'iyya. Su abin da kawai suka bambance ga furu'ar su shine wai mutum ya wato yayi su sittatu, ya ta'akkiru sawmu sittatu min Shawwal wa tatabi'aha aqabul Eid abdal. Mutum ya zo yayi azumin da ya kare an kai idi sai ya jera, da ya an kare idi sai shi maza maza shi sittu Shawwal din jere, Shi afdali shi ya fi falala gunsu.
Wani zance ya fi ƙarfi game da ana yin ga hanci?
Eh?
Wani zance ya fi ƙarfi misali?
To ai wannan kaga kamar abin da aka ce dai da Maliki da Abu Hanifa shi yake makaruhi gunsu ko? Amma da sauran ma'abuta ilimi suna ganin mustahabbi na. Kaga kenan ina jamhur suke?
Sauran ba.
Jamhur na inda aka yawa ko? To haka yake dai. Kuma an rawaito hadisi marfu'i zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ai shi na ce wato an rawaito hadisi marfu'i. Shi na ce wala na ma rawa Abu Ayyuba marfu'an cewa man sama Ramadana sannan kuma wa atba'ahu bi sittin min Shawwal. Haka yake. Wa qala Yahya, Yahya ya ce sami'tu Malikan, na ji Maliki ya kula yana cewa lam asma ahadan min ahli ilmi, ban ji wani ɗaya daga cikin ma'abuta ilimi ba, wal fiqh da fiqh, wa man yaquta bihi, da kuma wanda ake koyi da shi, yanha an siyami yawmil juma'ati, yana hani daga azumin ranar juma'a, wa siyamuhu hasan, kuma azumin ranar juma'a mai kyau. Yace mai kyau. Ma'abuta ilimi ban ji suna kyama haka ba, kuma sannan ban ji suna wato hani daga yi ne ba. Shi ma kaga wannan akwai magana. Ana ganin cewa baya halatta a yi azumin taɗawu'i in ba a tanin sai Alhamis ba, ko duk ranakun da ba su ba a yi, sai in dora za ka yi. Akwai hadisin da ya zo game da haka cewa manzo Allah sallama ya shigo cikin gida ya samu ɗaya daga cikin mata ne tana azumi rana Juma'a ne ko Asabar, sai ya ce mata a sumti gadan? Ta ce a ke azumi jiya? A ata sumina eh a sumti amsin, ke azumi jiya? A ata sumina gadan, gobe za ki azumi? Ta ce a. Ya ce to fa a ki sha azumi. Ba azumin Asabar ko Juma'a sai in dai in kai na Asabar za ka yi na Lahadi, ko kuma in kai na Juma'a din za ka yi na Asabar. To kaga wayannan maganganu kenan. To shi na sai Malik ya ce shi lam asma ahadan, ban ji wani ɗaya ba, min ahlul ilmi, daga cikin ma'abuta ilimi, wal fiqh da fiqh, wa man yuqtada bihi, da wanda ake koyi da shi, yanha, shina hani an siyami yawmil juma'a, daga azumin ranar Juma'a, wa siyamuhu hasanun, kuma azumi ne abu mai kyau. Mustahabbi na ne, mustahabbi ne ko? Yace wa qad ra'aytu ba'da ahlul ilmi, na ga ma sashin ma'abuta ilimi, yasumu, suna azumi ne, wa urahu kana yataharra, suna nuhi ne, ay ya kasudu walan yakun sawmuhu zaka ittifaqiya kalam zahirul musannif. To mandubi ne dai zuwa ga wato zahirin magana shine ce kalamu zahirul musannifi, abin da a zahirin magana ga da Maliki kani annahu nudiba ila sawmil juma'ati, mandubi ne ga an wato yin azumi rana Juma'a ko. Shi ma wannan an yi saɓani gare shi, kusan zantuttuka biyar aka yi. Na farkon su karahatu mutlaqan, wato an kyamace yin azumin ranar Juma'a sake mutlaqan ma. To wayanda suka kyamace haka suna Maliki kine yake radda. Shi akwai shine zancen Nakha'i da Sha'abi da Zuhuri da Mujahid. An rawaito wannan kuma daga Aliyu. An ce Abu Umar ya hakaito daga Ahmad da Ishaqa karhanci ne wannan mutlaqan saki kuma azumin ranar Juma'a mutlaqan. Ma'anar mutlaqan babu wani kaidi, ka saka wani ne wani dazu akwai wanda suka yi kaidi ko suka ce in dai zaka yi azumin Juma'a sai in zaka yi na Asibi ka goya shi da na Asibi kaya mai dan uwa. To shi na ce wannan mutlaqan ma sun kai sun kyamace haka, su suna haƙi da Sha'abi da Zuhuri da Mujahid. Zance na biyu kuma shine wato wannan shine kamar abin da ya zo cikin hadisi ingantacce cewa annan Nabi sallallahu alaihi wasallam kala ya ce inna hadha yawmun ja'alahu Allahu idan, wannan wata yini ne wanda Allah ta'ala ya sanya shi kamar idi. Nisa'i ya rawaito daga hadisin Abi Sa'id al-Khudri marfu'an cewa la siyama yawma idan, babu azumi ranar idi. Zance na biyu shi kuma al-ibahatu mutlaqan, ibaha kamar irin wanda zance da Maliki ya ko an halatta mutlaqan min gairi karahatin, ba tare da wato kyama ba. Shi kuma ya ce an rawaito wannan daga Ibn Abbas da Muhammadu bin Munkadiri, shine suna cikin waɗanda Maliki yake cewa ahlul ilmi, Muhammadu bin Munkadiri ɗin.
Yace wa huwa qawlu Malik wa Abi Hanifa wa Muhammad ibn al-Hasan, wanda kuma shi azancin Maliki da Abu Hanifa da Muhammad ibn al-Hasan cewa ana iya yin azumi ranar Asabar, ranar Juma'a halan ne mutlaka. Zance na uku kuma shine innahu yukrahu ifraduhu, kamar da wani an kyamace kada ya tashi dai ayi azumin ranar Juma'a kawai. Fa in sama yawman qablahu, idan ya azumci wani ne gabani ne, ma'ana ran Alhamis ya azumi, aw ba'dahu, ko kuma baya ne, ma'ana ran Asabar zai yi azumi, kamar da riwayar ta zo, annabi ya ce mu sashin matan nashi da suka yi azumi ranar Juma'a, a sun ta garan ke azumi jiya? Ta ce a aja sumi na garan zaki azumi gobe? Ta ce a amsin wacce. Sai ya ce to ka ɗabɗar ki sha. Amma kai nan abin da a wannan riwaya ka guni, da ta yi azumi jiya da ba za ta sha ba, da kuma za ta yi azumi gobe da ba za ta sha ba. To shi azancin da suka ɗauka suka ce innahu yukrahu ifraduhu, fa in sama yawman qablahu aw ba'dahu lam yukrah, ba a kyamace haka ba. Wa huwa qawlu Abi Hurairata da Muhammad ibn Sirin da Dawus da Abi Yusuf, wa qatarahu Ibn al-Munzir, kuma shi ya zaba. Tirmidhi ya kai toshe daga Ahmad da Ishaqa. Shi kuma wannan ya ce qultu, nace wa huwa al-mansusu an al-imam, wannan ma shi aka nasanta daga Imam. Zance na huɗu, abin da alƙali ya hakaito daga Dawudi, annan nahaya innama huwa an tahrih wa iktisasihi duna gairi, keɓe shi ba da wani shi ba. Shi na ce fa innahu mata sama ma asawmihi yawman ghayrahu faqad kharaja anin nahyi. Idan ya azumce shi tare da azumin wani yini baya ne tare da shi, to ya hata daga cikin hani, bai ciki. To wannan shine alƙali Iyad ya ce wa qad yurjih, ana rinjayar da ma qalahu qawlu, abin da ya faɗi cewa ce cikin akan hadisi na daban, wai la tahussu yawmul juma'ati, la tahussu yawmul juma'ati bi siyamin wala lailatihi bi qiyam. Kada ku keɓe ranar Juma'a da azumi, kuma kada ku keɓe dare ne da tsayuwar dare. Ya zama ka yi ƙiyamul laili cikin da daddaren Juma'a ba ka yi gobe ba asibi, ko kuma ba ka yi jiya ba Alhamis. To wannan hadisi sai ce wai shi za a rinjayar, in ji shi alƙali Iyad. To kaga ma wannan azumin da wannan nace ashe ma Juwairiya ta je fil Buhari, hadisi na cikin Bukhari. Annabi ya ce mata asumti amsin jiya ke azumi? Qalat, ta ce la. Qala, ya ce a ta sumi na gadan zaki azumi gobe? Qalat, ta ce la. Qala, ya ce to fa abdiri, ki sha azumi. Zancen su na biyar cewa yuharrimu sawmu, ana ma haramtar da yin azumin illa liman sama yawman qablahu, sai ga wanda ya azumci wani yini gabani ne, aw yawman ba'dahu, ko kuma zai azumin yini baya ne, aw wafaqa adatahu, ko kuma ya dace da al'ada. Da an kana ya suma yawman wa yafṭuru yawman, kamar irin wanda yau ka azumi gobe ya sha, jibi ya yi gata ya sha, sai jama'a ta faɗo da ya samu ya ce yau jama'a ta bari in sha, shi kan ya samu. Shi a awa wafaqa adatahu bi an kana yasumu yawman aw yafṭuru yawman wa wafaqa yawmal juma'ati, sai ya dace da ranar Juma'a. Wa huwa qawlu Ibn Hazm, wannan shi azanci Ibn Hazm li zawahir al ahadith, dan zahirukan hadisin ga alwaridatu wa inda suka gangaro bin hayy ga hayy. Alhamdulillah, al ilmu inda Allah wala hawla wala quwwata.
أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. اللهم أنت السلام ومنك السلام.